Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, wato an kama su ne a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, a garin Ɗanbatta, bayan wani sumame da aka kai, wanda kuma aka samu wannan adaidaita sahu guda biyu a wurinsu, da wannan na farkon da wannan na biyu. An yi musu iya tambayoyi domin su ba da bayanin ya aka yi suka samu adaidaita sahun nan, wanda sai kama kama suke. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ce mu nuna waɗannan adaidaita sahu ko Allah zai sa a samu masu. Wanda bayan mun nuna su gaba ɗaya, wannan na farkon da kuke ganin sa, mun kai ga nasarar samun kira daga wani matashi wanda yake ba mu bayani cewa fa wannan adaidaita sahu nashi ne, akwai wanda ya ɗauka ya ba shi haya, wanda kuma bayan ya ba shi hayan adaidaita sahun sai tsintarsa suka yi, an ba shi guba an jefar da shi. Yanzu haka ma ya ce yana can wato makaranta Kiru ta gyaran irin masu matsalar ƙwaƙwalwa. To ga dai mai adaidaita sahun, za ku ji daga bakinsa, wanda kuma mun yi bibiya an tabbatar mana da cewa yana can, wanda kuma sun ce ai ya ma fara samun sauƙi, yanzu zai ma gane komai, wanda shi ma muka to da shi. To ga dai mai adaidaita sahun, wanda kuma za ku ji a taƙaice daga bakinsa. Ya aka yi kaga wannan adaidaita sahun naka?
A Facebook aka sa na gani. Na duba a hankali sai na fahimta nawa ne. To washe gari sai muka zo nan muka ba da takardun babur aka duba, sai aka tabbatar mana da cewa shi ne.
To me ya faru ya bar hannunku?
Masu karɓar babur ne a hannun mutane suka karɓe shi ranar Asabar, ranar sanitation.
Na'am.
Na ba abokin aiki na bai dawo da shi ba, sai aka dawo da shi bai ma san a hayyacin da yake ciki ba. Ina kwance aka kira ni aka ce mun gashi gashi wanda na ba babur an dawo da shi bai san waye a kansa ba, ba babur. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce a ɗan bare aka karɓi babur ɗin. Muka je can police station muka yi report.
Me suka yi masa suka karɓi babur ɗin?
Sun yi amfani da sun sa mai abu ya shaƙa, to a hankali hankalinsa ya guce, suka hankaɗar da shi suka ja babur ɗin.
Ya kuka yi da shi bayan kun same shi a cikin wannan yanayin?
Mun kai shi asibitin Murtala, mun kwana a can, da safe aka tafi da shi garinsu, mahaifarsa kenan, Kiru.
To a ina yake?
Gashi nan.
To mazo kusa, ya jikin naka?
Sauƙi, yallaɓai.
Eh?
Ma da sauƙi.
Me suka yi maka?
Wallahi guba suka shaƙa mun.
Za ka gane su?
Eh, gashi nan na gane guda ɗaya ma.
Mu je ka nuna mun shi. Mu je maza nuna mun shi.
Wannan ne.
Wannan ne?
Eh.
To, ya yi maka? Ba mu labari.
Guba ce a hannunsa da a leda a hannunsa, sai ya sa mun a baki. Sai ya matsa mun ya maƙe mun baki.
To ya kaji da ka ga babur nan ya dawo kuma kai ma ga ka Allah ya fara baka lafiya?
Alhamdulillah, na gode Allah, na gode wa hukumar 'yan sanda.
To kamar yadda kuka ji ya faɗa, a wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Ga su nan mun yi mun yi da su fa, amma sun ƙi su faɗa gaskiya, kuma an samu babur ɗin a wurin su guda biyu. To wancan na farko an samu masu shi, ga su nan, wanda ga mai babur nan ga kuma wanda yake tukin da suka ba guba, wanda ya zo nuna mana wannan da aka samu babur ɗin a cikin su, wannan na farkon dogon ya tabbatar mana da cewa wato a gurinsa aka samu babur ɗin, amma sun ƙi su faɗa mana abin da ya kamata. To gashi dai ba su babur su fara fitowa kuma su fara gane shi. Ku ja gefe. Kun gan su nan. To duk wanda ya gane su kai tsaye zai zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai ya nemi sashen hulɗa da jama'a. Wannan ɗaya babur ɗin na adaidaita sahu gashi zan nuna shi a hankali, shine wanda ba a samu mai shi ba. To in Allah ya sa mai wannan ya gani, ko kana da wani ɗan uwa da aka yi amfani da irin waccan hanyar ta ba da guba, wato aka tafi da adaidaita sahun ko in ce aka ƙwace, to mutum zai iya zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin ya zo ya duba. Wancan ɗayan da mun samu mai shi, kuma kun ji dai abin da yake faɗa. Sannan kuma irin waɗannan mutane ana kula da su. Zan nuna muku shi ko ina da ina. Yawwa, ko Allah zai sa a dace. Gashi har sun kai shi garin Ɗanbatta za su cancanja masa kamanni, wanda kuma daga nan in sun canja fasali sai da shi. To gashi wannan shine ba a sami mai shi ba. Ga lambar nan ma, KMC 319 VK, Kano Center of Commerce, gashi nan. To Allah ya sa a dace. Gashi nan dai mun nuna muku ko ina, ko Allah zai sa mai shi ya gane daga wani alamu ko wani shaida ta dai son kamar yadda waɗancan suka ga kayansu. Gashi a cikin nan, a cikin nan. Ina asalin mai mashin ɗin ba direban ba zo. To ga dai wannan. Wannan shine ba a sami mai shi ba. A kai kuma tsaya da kusa da babur ɗinka.
Ta ina gane babur ɗin naka?
Babur ɗina da wannan feshin na ƙarafunan na gane shi.
Wannan kalar?
Eh, wannan kalar ba.
Eh.
Da kuma wannan igiyar.
Allah.
Da ita na gane shi.
Ya kaji da kaga wannan mashin ɗin?
A na ji daɗi, na yi farin ciki.
Allah.
Na gode wa Ubangiji gaskiya.
Me za ka ce da aikin 'yan sanda a jihar Kano?
Wallahi ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya biya su, Allah saka da alheri. Na gode.
To Allah tsare, Allah kiyaye gaba.
Na gode, na gode.
Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.